Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na ƙungiyoyi da addinai, wanda a cikinsa muke tattaunawa ko in ce muke tsokaci a taƙaice game da muhimman ƙungiyoyi da addinai waɗanda muke da su a wannan zamanin, da kuma watakila waɗanda babu su amma har yanzu muna ganin tasirinsu. Wancan zaman da muka yi mun ƙarasa batun da muka ɗauko game da ƙungiyar Al-Khawarij, inda wancan zaman da muka yi magana game da wasu ƙungiyoyi na Al-Khawarij na wancan zamanin da kuma wasu aƙidunsu da kuma ɗan wani abin da ya shafi tarihinsu da wani abin da ya dangance su. Hakanan kuma yi magana game da yadda aka yi Khawarij suka fara dawo a wannan zamanin, yanayin da musulmai suka tsinci kansu, wanda hakan wace irin gudunmawa ya bayar wajen samar da dawowar tunanin Al-Khawarij bayan ya ɗan dishashe, ya zamanto ya shiga cikin kamar tarihi. A wannan zaman za mu ƙarasa da yadda Allah. Mun faɗa cewa wancan zaman cewa Al-Khawarij kusan za a iya cewa tunaninsu ya ɓace, ko in ce ya ragu sosai, kaifinsa ya disashe, ko da dai suna dai da dauloli amma kuma ya dishashe tun a wajen ƙarni na biyu na uku. Ya zamanto baka yawanci dai mutum bai cika cin karo da al'amuransu ba, ko kuma bai cika cin karo da motsinsu ba idan yana karanta tarihin wancan lokacin. Mun faɗi dalilan da suka haifar da haka, kuma haka aka ci gaba da tafiya haka har lokacin da daular Uthmaniyya ta kife, tura mulkin mallaka ya zamanto sun mamaye ƙasashen musulmai gaba ɗaya, an kuma ruguza khilafa a wani karo na farko a tarihin musulunci tun kafuwarsa, wanda hakan ta sa sai zamanto musuluncin ya zamanto ya shiga wani hali wanda a tarihinsa bai taɓa shiga wannan halin ba. Babu wata rumfa ta siyasa wacce take dunkule ƙasashen musulmai, ga kuma tura mulkin mallaka kuma sun mamaye ko'ina a dukkanin ƙasashen musulmai, sun mamaye ko'ina. Sannan kuma abin da musulman suke ji da shi na abin batun shari'a da addini, nan ma kuma shi ma kuma an soke ta, an kuma shiga kuma yaƙi da al'amuran addini. Daga baya tura mulkin mallaka sun fita daga ƙasashen musulmai a zahiri, sai dai kuma sun naɗa waɗanda za ka kira su da kamar yaransu ne, domin su ne suka tarbiyyance su, suka ba su, suka kyankyashe su. Da haka sai zamanto a zahiri sun fita, amma kuma dai a asali amma abin da yake gudana dai ba su fita ba. Ya ma zamanto su waɗannan ɗin abin da suke mai ma kuma abin da tura mulkin mallaka suke, tunda su waɗannan suna cikin musulmai, suna amfani da sunan musulmai, kuma ana ganin su watakila a masallatai. Kaga duk wani abin da zai mai ma ba zai sa zai zamanto kamar yana da wani lasisi, in an taɓa shi zai iya cewa shi ma musulmi ne. Sabanin kaga idan turawa ne, kafirai ne, arna, to kaga wannan duk abin da za su mai to zai zamanto kuma ya ma fita da hankali, ya fi kuma kamar irin sa musulman kuma su ma tashi tsaye domin gani suke waɗannan 'yan waje ne. Ala'ayi halle wannan shi ya sa aka samu wani yanayi wanda yanayin ya zamanto kamar shi kansa addinin ma yana ma nema ya ɓace, musamman a shekarun 1950s da kuma 60s, yaɗuwar tunani na gurguzu da kuma na abin da ya shafi kamar irin aƙida ta kishin Larabawa zalla da jefar da addini. Zai ya zamanto an waye gari zaka ga jaridu da kuma kafafen yaɗa labarai ana zagin Allah, ana zagin Annabi, ana zagin shi kansa addinin musuluncin gaba ɗaya. In ka fito kan titi kuma zaka ga babu musuluncin kwata-kwata. Zaka ga mutane suna rayuwa kamar Turai, zaka ga tun daga tufafinsu mata ba hijabi ba wani abu, wanda dai mun ɗan yi bayani akan wannan wancan zama. So irin wannan kuma shi ya haifar da ganin cewa to lalle ko ya kamata a samu ƙungiyoyi waɗanda su kuma za kuma su ƙoƙarin su farfaɗo da musulunci a cikin zukatan musulmai da kuma dawo da khilafa, wanda hakan an fara shi tun lokacin ma mulkin mallaka. Da bayuwar haka sai haifar da samuwar ƙungiyoyi. To tunda waɗannan ƙungiyoyin sun ɗauka wa kansu cewa ga abin da za su yi, to kuma wannan abin da za su yi ɗin kuma kowa ya san cewa ba shakka na abin ba maslahar Turawa ce, tunda Turawan ai su ne da suka kai ga haka, kuma su dama abin da suke so kenan. Tunda duk sanda musulmai suka dawo kan turba, aka dawo cikin ƙarfi, aka dawo kuma da aka saka kuma dunkule, to kaga za su dawo barazana kenan. Kuma su Tura ɗin akan haka suka yi ta ƙoƙari tsawon ƙarni da tsawon karnuka, suna ƙoƙari su ga cewa sun kai musulmai ƙasa, kuma sai zamanto sun ga cewa ai sun kai su ƙasa. To kaga ko duk wanda zai ƙoƙarin ya ga ya farfaɗo da musulman, lalle ba zai shiri da Tura ɗin ba, da kuma waɗanda ma suka mare ne su. Tunda zaman Tura a ƙasashen musulmai a wannan karan ya bambanta da zaman Salibiyin da suka yi a ƙarni na biyar da kuma na shida. Salibiyin da suka zo a ƙarni na biyar da na shida yawanci ba su taɓa aƙidan mutane ba da kuma tunaninsu, ko da dai sun mallaki wurare, sun kama Palestine da kuma wasu sassa na yankin Sham.
Amma kuma a lokacin kuma sai zamanto kuma kawai kamar irin sun gina wuraren su ne sun ware, ba su cika cakuɗuwa da musulmai ba, sannan kuma sun bar musulmai damammakin su gudanar da rayuwarsu yadda suke so. Amma wannan karan dawowar da suka yi a karni na 19 da karni na 19 da karni na 20, sai suka canza salo, ganin cewa ai inda har muna so mu ga cewa mun danne su kuma sannan kuma mun sa kuma kada su sake motsawa su maimaita mana irin abin da kakanninsu suka maimaita mana a karni na bakwai da na karni na shida da na bakwai, to kuma wajibi ne to kuma a fara canza musu tunaninsu gaba ɗaya, zaman to akalla idan ba a zare su a cikin musuluncin ba, idan ba su koma kiristanci ba dai, to kada dai kuma su zauna a cikin musuluncin. Wanda hakan yasa suka shiga ƙoƙarin haka ta hanyar shi kansa ruguza kilafar gaba ɗaya da kuma ƙoƙarin canza da kuma canza manhaja ta karatu da ma yaƙar shi kansa karatun addinin da addinin gaba ɗaya da matse shi da kuma wangale ƙofofin da zai zamanto fitintunu da aƙidu marasa kyau sun shigo cikin musulmai. Haka haka kuma da kuma wasu dalilai ma wanda ma mun faɗi wasu daga ciki, wannan sai ya sa musulman kuma ya zamanto an samu bar gurbi da yawa a cikin su. An samu wani generation wanda shi kawai musuluncin suna ne kawai ya sani, amma bai san komai a musuluncin ba. Da aka zo aka karɓi da waɗanda suka zo suka mai gurbin tura, to su ma kuma sai suka ɗora a haka, suka ma fi ma tura ma zaƙewa sosai. So su waɗancan ɗin da suke aiki, kaga kasance wasu suna aikin nasu ya ci karo da abin da tura suke so, la shakka wannan zai jefa su cikin matsala, zai jefa su kamar irin cikin fito na fito kenan da su waɗannan waɗanda suka mai gurbin tura ɗin, wanda hakan ta faru inda aka shiga fatattakas ana kakkama su. Duk wani wanda yake da ruhin addini, ko da kuma ba ma ruwan shi ma da wata ƙungiya, inda yana da abin addini a tare da shi, to yana cikin barazana, yana kuma cikin tsangwama, kuma a koyaushe za a iya kama shi. Kuma idan an kama shi kuma sharrin da za a mai sai kaga sharri ne mai tsanani wanda shi kansa bai ma taɓa tunanin ma zai irin wannan ba. Kuma idan aka kama shi, kuma idan aka kai shi gidan kurkukun, ba ƙyale shi zai haka kawai ba, azabtarwa ce, azaba iya azaba. Duk wanda yake karanta tarihin wancan lokacin ko kuma irin yake karanta irin littafan waɗanda suka zauna a cikin gidajen kurkukun ƙasashen Laraba na wancan lokacin zai ga haka. Azaba ce iya azaba, duka ne, shokin ne, cire farata ne, waye ba, kuma ma ba ma wannan ba ma irin ma azaba ta jiki ba, har ma irin azaba ta ma zuciya za a maka, da kuma a yi ƙoƙarin a ga an bakanta maka dole abin da an san zai saka damuwa da bakin ciki, to kuma sai a ƙoƙari a ga an aikata shi domin a karya maka zuciya. Wataƙila ma wani abu ma ya ma tsallake ma kanka ma ya tafi ma kan iya tafi zuwa kan waɗanda kake ganin girmansu da mutuncinsu, ko kuma wani abin da kake ganin girmansa da mutuncinsa, abin da kake ganin waɗanda kake ganin girmansu, wataƙila a zo a kawo wasu daga cikin ko matan mutum ko 'ya'yansa ko ƙannansa ko ma mahaifiyarsa ma a gabansa a zo a yi mata fyaɗe, ko kuma a zo ana zagin addinin musulunci a gabansa, a yi wa Ƙur'ani izgili, a yayyaga shi, a tattaka shi a gabansa. Haka dai al'amura dai marasa kyau, ko kuma shi kansa shi ma ɗin ma a mai fyaɗe yana daga cikin hanyoyin da suke bi. Kusan azabtarwa a gidajen kurkuku ya zamanto kamar wani fanni ne wanda ake karantarsa, ake tura sojoji da masu gadin gidajen kurkuku suna zuwa can ƙasashen Turai, can musamman ƙasashen Soviet Union, wato tarayyar Soviet, da kuma irin ƙasashen Faransa, Ingila, su tafi can su je su koyo azaba, fannin azabtarwa da kuma yadda kuma za a karya zuciyar mutum, a kuma ya dai zamanto dai ma ba a karya jikinsa ba dai, to an gama dai an dai karere dai ransa da wannan. To haka dai wasu ma akan kwaso turawan masu mazo da kansu masu mazo su dinga supervision ɗin yadda ake aikata wannan abun, wanda wannan abun sananne ne ga wanda yake duba littafan tarihi zai ga haka. Sakamakon haka sai zamanto kuma an zo an fara samun canji a cikin tunanin mutane, ganin irin abin da ake gashi in ka fita waje kusan jahiliya ce a wannan lokacin, kafirci ne tsantsa da aka yi ta gani. In ka shigo kuma gidan kurkuku kuma ga kuma yadda ake azabtar da su waɗanda ake azabtarwa, ana kuma cin mutuncin musulunci, ana kuma cin mutuncin addini, su kansu su ma ana cin mutuncin su, wanda wannan pressure sai ta sa kuma wasu masu kama fara ma tunanin cewa to wai anya mutanen da ma musulmai ne kuwa. Daga nan aka shiga kafirta shugaban ƙasa da kuma waɗanda suke tare da shi, da ma su kansu talaka ma waɗanda ma ba ruwansu, ba su san hawa ba su san sauka ba, amma dai tunda sun shiru kaga nan to su ma kuma duk kafirai ne. Wanda haka wanda shine wannan farkon fara ɓullar dawowar fikirar khawarij. Ma'ana kaga kenan za mu iya cewa a wannan zamanin dalilan da suka haifar da khawarij kusan zaka iya faɗin cewa kamar yakar addini ne da kuma irin cin kashin da ake wa musulmai ta musamman wajen gida. Za ga ƙasashen musulmai su ne ake yaƙa, a yaƙi wata ƙasa, a je a ragargaje ta, a samu musulmai a ta kakkashe su ba ji ba gani ba rahama, yara da mata da wannan. A kuma cikin gida kuma sai kaga kuma duk wani alamar abin musulunci kyamarsa ake, ana gwamnati ta zage wajen yaƙarsa da kuma ganin cewa kuma ta batar da shi. Masu alaƙa da musulunci masu kansu su ma suna rayuwa ne cikin dai inna haula dai ga sunan dai haka.
To waɗannan dalilan su ne kusan suka sake dawo da khawarijanci, sabanin dalilan da. Su dalilan da kusan zaka iya taƙaice su da kamar cewa musamman lokacin Ali ibn Abi Talib, wannan kusan kamar jahilci ne kawo wannan. Daga baya kuma sai zamanto kuma zalunci yana dan karuwa, tunda bayan khilafa rashida ya zamanto an shiga wani zamani na wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai mulkun adud, irin mulki ne amma kuma yana sirke da zaluncin. Ko da dai ana musuluncin, ba za ka haɗa shi da yanzu ba, ana musulunci, ana jihadi, ana, amma kuma akwai zalunci a tattare da wannan. To wannan zaluncin da ake kuma shi yake kuma ƙara kuma ƙarfafa, shi yake sa fikir khawarijin take saurin samun karɓuwa. To da aka zo nan zamanin kuma kaga sai zaluncin ya karu, ya ma haɗu ma da yakar addinin ma gaba ɗaya, ba ma so ma a ga addinin gaba ɗaya. Ya zamanto a filin Allah, a rana, tsakar rana zaka ji ana zagin Allah, ana zagin manzon Allah, ana cin mutuncin addini. Gidajen rediyo in ka kunna a wancan lokacin tunda babu TV, gidajen jaridu, kafafen jaridu idan ka ɗauka zaka gani shi ma dai abin da zaka gani kenan. Makarantu, masallatan ma dama kusan wannan kamar makofai suka zamanto, sai dai kawai dai idan ai ta hotuna ko kuma idan irin sun yi gini, gini mai kyau ne, wani ginin tarihi ne kaga mai da shi kamar wani wurin tarihi da makamancin haka. So wannan yanayin shi ya haifar da dawowar khawarij a wannan zamanin. Da aka kawo kenan idan ana so a kawar da khawarij, to kuma kaga dole ne a kawar da yakar addinin musulunci, sannan kuma a kuma bar musulunci ya sakata ya wala, sannan kuma tura mulkin mallaka da yanzu suke mulkar duniya kuma su daina kuma shishigewa ƙasashen musulmai, wanda zaka ga yanzu kusan su ne suke juya ƙasashen musulman da ƙasashen musulmai ma duk wani abin da za su yi, to kuma kaga sai waɗannan tura sun yarda. Ala ayi hali wannan za dai mu dai zo magana akan wannan ƙungiya ta farko da a wannan zamanin da aka samu ta khawarij, ita ce zaka iya kiranta da Jama'atul Muslimin. Jama'atul Muslimin, ko kuma wacce tafi shuhura a kafafen yada labarai da Jama'atul Takfir wal Hijra, jama'ar kafirtawa da kuma hijira. Su wannan Jama'atul Muslimin kamar yadda suka sawa kansu, ko kuma Jama'atul Takfir wal Hijra kamar yadda kafafen yada labarai aka sa musu, ƙungiya ce ta musulunci amma kuma ta wuce gona da iri, kuma sannan kuma ta bi kuma tafarki irin tafarki na khawarij wajen kafirta mutane da sabo. Kuma ita wannan ƙungiya farkon ta an same ta ne a cikin gidajen kurkukun Masar. Daga baya kuma bayan an sake su kuma sai zamanto kuma aƙidinsu kuma sun ƙara bunƙasa, kuma sun kuma yaɗu kuma a cikin mutane, musamman a ƙauyukan Masar da kuma ɗaliban jami'o'i. Wannan tunanin nasu ya fi yaɗuwa a nan. Kusan za ka iya cewa an samu tunanin wannan ƙungiyar ne a kaman da aka yi a 1965. Kaman da aka yi 1965 a nan ƙasar Masar, a lokacin shugaban Masar Jamal Abdul Nasir, a lokacin ya kama kusan waɗanda suke da alaƙa da aikin musulunci. To akwai waɗanda, to daga cikinsu akwai wani mutumi da ake kiran shi da Shukri Mustafa. Shi Shukri Mustafa a lokacin to yana cikin waɗanda aka kama, ko da dai a lokacin shi ba shi ma da alaƙa da ƙungiyar Ikhwan ɗin, tunda a lokacin su ne kusan mafi girman ƙungiya ta musulunci waɗanda suke harkar musulunci. To shi irin yana dai ɗan jin tausayin su yana wannan dai, to kuma kawai da aka zo kamun kuma aka haɗa har da shi. To bayan an kama su ɗin, su waɗannan musulman da wanda akwai ma wasu wanda ma ba su ma da alaƙa da ƙungiyar, to sai kasance kuma sun ga irin wuce wani da iri da kuma azabtarwa wanda muka faɗi abubuwa yadda take a ɗazu kenan, wanda wasu ma da yawa ma sanadiyar mutuwar su kenan, tunda a wurin in ka mutu kamar kawai kamar wata lamba ce kai, sai dai kawai a jefa ka a rami abin ne ka. To a irin wannan lokacin kuma sai zamanto kuma an fara samun fikira ta wannan fikira tasu ta fara fitowa, ta fara bullowa. 1967 a lokacin kasancewa ƙasar Masar ta girgiza sakamakon yaƙin da yawa kana tsakaninta da Isra'ila, wanda Isra'ila a lokacin ta ci ƙasashen Laraba, ta yi musu cin kaca, da Masar da Siriya da kuma Jordan, wanda a lokacin Masar, wanda Falastin a lokacin daman akwai kaso 22 ko da uku wanda bata mamaye shi ba a wancan lokacin, yankin West Bank da kuma yankin Daffa da afuwan da kuma yankin Gaza. Yankin Gaza yana hannun Masar, yankin West Bank kuma yana hannun Jordan. To a cikin West Bank din a nan Al-Quds take, Al-Quds Sharqiyya, wato Qudus ta wannan ta gabas, wanda a nan ne masallacin Masjidul Aqsa yake. To a wannan yaƙin ne Isra'ila ta mamaye waɗannan yankunan gaba ɗaya, ta mamaye su gaba ɗaya. Sannan kuma bayan ta mamaye Gaza, wanda a lokacin yana ƙarƙashin hannun Masar, sai kuma ta mamaye ma hadda ma yankin Sina, wanda yankin Sina kusan shine ɗaya bisa ukun Masar. Ya zamanto ma abin da ma ya hana ta iya ma hana ta ma ta ƙara so Kahira ma a lokacin ma shine kawai dai saboda tarin yawan mutane ne da suke wurin.
To kuma tunda ita Isra'ila kuma ƙaramar ƙasa ce, mutanen ta ba su da yawa, kuma kada ta zo nasarar da ta samu kuma ta nuna zalama, kuma duk ta zo ta ba rasa komai. Wannan sai sa sai ta takaita a Sina gaba ɗaya. To wannan cin kashin da aka yi wa ƙasashen Larabawa, musamman ma Masar, wanda a lokacin Jamal Abdul Nasir, wanda ya san shi, ya gina kansa ne a matsa kan propagandar yaƙar Isra'ila da kuma jefa ta a cikin ruwa wanda ƙyar suke jira. Dama kuma ya ma shi kansa ma ita kanta gwamnatin tasa, regime ɗin nasu wanda suka yi a lokacin suka yi mulki, suka kifar da sarauta, sun yi shi ne akan cewa za mu mun zo ne domin mu yi maganin maciya amana waɗanda suka sarayar da Falastin, sannan kuma mu kuma za mu zo mu dawo da Falastin. Akan wannan suka kafa tsarin gwamnatinsu. To da haka kuma sai zamanto kuma ya gama wannan cika bakin, kuma kullum ana nuna cewa ai mu a shirye muke, kiris muke jira, kaza kaza, waye irin wannan. Hasali ma Amerika ma tsoron mu take ji, ma jizya take biyan mu, duk wannan a lokacin. Tunda a wancan lokacin kusan media ɗaya ce, ita ce midiyar gwamnati. To sai abin da gwamnati za ta gaya ma ko kuma ta ga dama ya zo wurin ka, ba wani social media ko kuma irin wasu private media wacce wanda watakila za ka iya jin labarai ka san hakika ne ake ciki. A lokacin abin da ake gaya musu kenan. Kuma idan yana huɗu ba za ka ji kamar za a tashi sama, shi Jamal Abdul Nasir din. To wannan yaƙin sai zamanto kuma kamar yayi wani duka, yayi kuma girgiza akan aƙidarsa da kuma akan manufofin da yake tafiya akai, waɗannan manufofin su ne daga baya ake kiransu da annasiriya, wato aƙidar siyasa ta annasiriya wacce ta ginu akan aƙidar Laraba zalla, ba maganar addini, ma'ana kawai inda yake Balarabe ne kawai ka zo mu haɗu, ba maganar addini, addini raba kai yake, da kuma maganar gurguzu, sai kuma maganar yaƙar koma baya. Yaƙar koma baya ana nufin addini kenan shi kansa, da kuma tsari na masarautu da makamancin haka. So sai zamanto ƙasar ta girgiza a siyasance. To a wannan lokacin kuma sai ake neman a ga cewa an dan tattara mutane, an kuma ƙara kuma dan jaddada kwarinta na siyasa. To a nan yaƙin bayan wannan 67 din, sai su jagorori, ko ka ce 'yan sanda ko jami'an tsaro, suka nemi dukkanin malamai waɗanda aka kama, waɗanda suke nan du'at ko masu da'awa waɗanda suke nan cikin kurkukun, sai suka nemi cewa lallai su fito su bayyana goyon bayan su ga shugaba. Tunda dai still da duk da cewa dai an mutsike addini an wannan, to amma kuma a wannan lokacin kuma an dai san duk da haka dai akwai dai dan ragowar addini. Kuma wannan yaƙin da aka yi kuma kusan shine ma ayyama karya jahiliyar wancan lokacin, jahiliyar kaumiya a lokacin, da kuma gurguzu, kuma sannan kuma ya sa mutane masu kama fara ma dawa kan musulunci. Tun da gani aka yi, to kuma inda ko har wannan tunanin bai sa yi nasara ba, to kenan akwai matsala. To wajen neman matsalar da kuma neman solution ɗinta, to kuma sai sa wasu da yawa kuma sai suka fara dawa kuma kan turba ta musulunci. Shine wanda hakan ya bayu zuwa 70s, 80s, 90s aka samu abin da ake kira da sahwa, wato kamar farkawa kenan, inda addini a lokacin ya dawo a fili haka. In kana fita zaka gan shi a fili, mutane ana mata hijabi, za ga hijabi, zaka ga ana karatuka, ana buga littafan addini, ana yawon da'awa, masallatai ana cika, matasa da zagan su a wannan. Sabanin da kuma kaga duk da ba a ganin haka. Ala ayi hal dai sai aka nemi malamai dai su fito da masu da'awa su bayyana goyon bayan su. To sai zama to a lokacin yan gidan kurkukun waɗanda aka kama sun kasu gida uku. Wasu suka goyi bayan gwamnatin, wanda daman da yawan su ma wasu su ma da yan leƙen asiri ne, tunda dama wanda ya san adabu su jini kunci, wanda ya san abin da yake ya shafi gidajen kurkukun wancan lokacin, musamman ma na Laraba, galibi akan sako wani wanda ba a cikin ku yake ba, amma sai a saka shi a cikin gidan kurkukun naku, saboda aikin nasa shine kuma kawai dinga leƙen asiri, ya ji kawai me watakila akwai wasu bayanai waɗanda suke so su ji daga gare ku, kuma ko kuma maybe kuma ba kwa so ku faɗa, watakila maybe za su kai ga cutar ga wanda ba ruwansu ko makamancin haka. To su kuma tunda dai watakila idan aka azabtar da ku ba za ku faɗa ba, to kuma ma ba za a biyo muku ta wata hanya. To sai a sako muku wani a nan gidan yaron naku, wanda shi ma kuma za ku gan shi dai ga shi nan dai kamar ku yake, yana da gemu, watakila in ku masu addini ne, yana da abin addini. Kuma idan azabtar da kuma zama a ma shi kansa shi ma hadda shi akan haɗa ma amma dan so a dan sa mai shi ma azabar haka da dan dai irin da ya zaman to ba da wata shubha a tare da shi. Amma kuma aikinsa shine kuma yana kuma jin bayanan ku, yana tara bayanai, yana tura su jami'an tsaro. To su ire-iren waɗannan wanda su ne ake kira da taburul khamis, wato layin sahu na biyar, wanda su ne ke na yan leƙen asiri, kinaya ce ta yan leƙen asiri da yawan su. To kuma duk sai suka yi wuf, suka ce su sun yarda suna goyon bayan shugaban ƙasa. Sai yawancin malamai kuma waɗanda su kuma su ne masu yin abin da ikhlasi, malamai da masu da'awa da masu kishin musulunci, waɗanda da gaske su masu kishin musulunci ne, kama su aka yi, su sai suka yi shiru, ba su ce eh ba, ba su ce a'a ba, ba su ce muna goyon bayan sa ba, kuma ba su ce kuma ba ma goyon bayan sa ba. Sai kuma ɓangare na uku kuma, waɗanda su ne wasu 'yan tsirari daga cikin wasu matasa Su kuma suka fito suka ce a'a, ba za su goyon bayan ta ba, suka kuma ma shelanta cewa shugaban ƙasa ya kafirta. Suka ma faɗi ma cewa ma waɗanda ma suka ma goyi bayan shugaban gwamnatin ma daga 'yan uwansu ma kafirai ne, ma sun yi ridda daga musulunci, wanda kuma bai kafirta su ba to shi ma kuma kafiri ne. Kuma al'umma waɗanda suke wajen gidan kurkukun kenan gaba ɗayansu, ɗaiɗaikunsu gaba ɗayansu duk kafirai ne, saboda su suna goyon bayan shugabannin. Don haka azuminsu da sallarsu ba za ta amfane su da komai ba. Wannan shine mawkifin ko in ce matsaya ta ƙungiya ta uku, waɗanda su matasa ne kuma 'yan tsirari ne. Shugaban wannan 'yan fi'a ta uku ɗin, wannan ƙungiya ta uku ɗin, shine wani malami da ake kira shi da Sheikh Ali Ismail. Shi wannan Sheikh Ali Ismail ɗin ya kasance shine shugaban, shine kamar irin jagoran waɗannan matasa a cikin gidan kurkuku, kuma ɗaya ne daga cikin malam, ko in ce ɗaya ne daga cikin waɗanda suka gama karatu a nan jami'ar Al-Azhar ta nan Masar. Kuma shi ɗin kuma kusan shi ya fara kamar irin tsara aƙidu na kamar irin kafirta duk wani wanda ba su ba, sannan kuma da kuma ƙauracewa wanda ba su ɗin ba gaba ɗaya. Sannan kuma ya tsara su ne kuma a cikin wani tsari na shari'a ta yadda idan ka gansu zaka ɗauka kamar irin shari'a ne ta nuna su, kuma akwai suna ma da dalilai ma a cikin littafi da kuma sunna da kuma rayuwar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya tasirantu daga aqidar khawarij sosai. Amma daga baya kuma shi ya tuba, ya bar, ya dawo hayyacinsa, inda ya shelanta cewa ya bar wannan aƙida, ya kuma bar wannan tafiya. Bayan shi sai wani ya zo, Shukuri Ahmad Mustafa Abu Sa'ad kenan, wanda shi ya zo ya mai gurbinsa, ya ƙi yadda bayan shugaban nasa ya barranta daga wannan tafiyar, shi kuma ya ce shi kuma sam su yanzu ma suka ma fara, inda ya zo ya mai gurbin shugaban, ya zo ya mai gurbin Ali Ismail ɗin. Shi Shukuri Ahmad Mustafa an haife shi ne a 1942, kuma an kama shi ne a nan 1965, kuma lokacin da aka kama shi ma duka duka ma bai fi shekara 23 ba. Daga baya a 1971, lokacin zuwan Anwar Sadat, shugaban Masar na biyu bayan Abdul Nasir a tsarin mulkin soja, ya da ya zo, to kuma sai ya sako Islamiyyin gaba ɗaya, ma'ana duk waɗanda irin suke da kes na abin da ya shafi harkar musulunci da sai ya sako su gaba ɗaya. Shi ma ya sako su ne saboda wasu dalilai wanda in muka ce za mu shiga wannan abin zai faɗi, amma dai alayi halle sai sako su. To a ciki kuma har da su waɗannan su 'yan takfir wal hijra ɗin. Bayan an sako shi, ya je ya koma makaranta, ya samu digirinsa a harkar abin da ya shafi irin harkar noma, agric kenan. Daga nan kuma sai shiga kuma ƙoƙarin kuma ya ga cewa ya tara mutanensa, ya sa su sun dunkule wuri guda. Sannan kuma ya zamanto ya naɗa kamar irin shugabanni a kowace jiha da kuma kowace garuruwa haka dai. Sannan kuma ya kuma kama hayar kamar irin wasu gidaje haka a matsayin nan ne wuraren kamar irin wuraren taro da kuma wuraren haɗuwa wanda za a dinga haɗuwa ana mitin, ana tattauna al'amuran ƙungiya. A 1973 kuma ya umarci mutanen mabiyan nasa akan cewa su fita zuwa ga wuraren da suke da duwatsu da kuma wuraren da suke kamar irin sahara sahara ne, ma'ana su fita dai daga dai cikin gari. Haka kuma suka fita ɗin kuma bayan duk sun sayar da duk wani abin da suka mallaka, gidajensu ne da shagunan su ne da dai duk wani abin da dai suka mallaka dai suka siya ne, suka yi hijira dai suka koma can kan duwatsu da kuma cikin sahara. Haka nan kuma suka kuma sayi guziri da kuma abin da suke buƙata da kuma makami kamar irin wuka haka, takobi, adda, irin wannan dai makamai, amma ba na wuta ba, irin su wuka, su adda da makamancin haka. Daga baya kuma a 1973 jami'an tsaron Masar suka yi shuba a kansu. Daga nan kuma kawai kuma su kuma sai suka kama su saboda suna shakkar su. Karshe daga baya dai 1974 kuma sai aka sake su bayan an musu afuwa. Bayan an ma fito da shi ma kuma sai ma ya shiga ma kuma ma ƙoƙarin ma ya kara ma faɗaɗa jama'ar ƙungiyar tasa, kuma ya kuma tura wasu ma zuwa ga ƙasashen Laraba domin su je su ma fita domin nemo taimako na kuɗi, wanda hakan sai ta bayu zuwa ga yaɗuwar wannan tunani zuwa ga ƙasashen da su waɗannan mutanen suka shiga. Daga baya kasancewar shi wannan Shukuri ɗin, a taƙaice dai zaka iya cewa kamar ya kafa musu wani societies ne mai zaman kansu, domin inda ya kafa musu ɗin sai ya zama to kawai kamar wani ɗan ƙaramin gari ne, a nan ake komai, ta yadda zaka ga ɗan wannan ƙungiyar yana dogaro ne da jama'a da yake tare da ita wajen duk abin da yake buƙata, kasuwanci ne, menene, makarantu ne, komai dai su ya su dai suke yi dai haka da mu. Kuma duk wanda kuma ya bar wannan ƙungiyar to kuma ana itibarin sa cewa ana ɗaukan sa a cewa shi kafiri ne, kuma idan kuma kafiri ne to kuma za a bi shi, za a bibiye shi a duk inda yake a ga cewa an kashe shi. Haka dai shi wannan mutumin shugaban nasu Shukuri Mustafa ya kasance mutum ne kamar irin mai wani kama karya Har ma mutanen sama suna ma ɗaukan sama a matsayin kamar wani mahadi, domin duk abin da ya faɗa babu wani mai ja da shi, kawai abin da ya faɗa shine daidai. Haka dai daga dai ƙarshe dai sakamakon dai ɗan takura mutane ma da ma suka mai, har ma ya zamanto ma sun kai ma munzalin ma da suka kama shugaban, ko ka ce wazirul auqaf, wato kamar minista ne abin da ya shafi irin harkokin addinai da masallatai a Masar. Wani shine wani malami ne, Muhammad Hussein Zahabi, malami ne, malamin tafsiri ne, yana ma da rubuce-rubuce wannan ɓangaren. Suka kama shi kuma sannan kuma suka kuma kashe shi sakamakon ganin cewa suna ganin cewa shi kafiri ne. Ƙarshe aka kama su 1977, aka kama su, aka kuma yanke wa mutum biyar daga cikin wannan ƙungiyar, jagororin waɗannan ƙungiyar mutum biyar aka yanke musu hukuncin kisa. A cikinsu akwai shi wannan Shukri Mustapha ɗin da kuma wasu mataimakansa. Sauran kuma aka kuma yanke musu hukuncin ɗauri a gidajen kurkuku da shekaru daban-daban. A 1978 30 March a lokacin aka kashe shi, aka zartar da wannan hukunci ga shi Mustapha Shukri Mustapha ɗin da 'yan uwansa. Sakamakon irin wannan duka da ta sha ita wannan ƙungiyar kuma sai zamanta kuma ƙungiyar kuma ta koma aiki na sirri, ko da dai har yanzu akwai ta dai, amma kuma dai kwata-kwata dai yanzu ba ta da wani motsi, ba ka wani jin ta dai can. Kuma ma bayan mutuwar shi Shukri Mustapha ɗin sai zamanto kuma an samu rarrabuwa tsakanin su, sun rabu ƙungiya ƙungiya, kuma kowace ƙungiya kuma tana kuma kafirta ƙungiya. Daga cikin aƙidun wannan ƙungiyar shine kusan kamar yadda nake na ma faɗa, shine kamar yadda sunansu ya nuna, at-takfir wal hijra, wato kafirta da kuma yin hijira. Suna kafirta duk wanda ya aikata babban zunubi ya kuma dage a kansa kuma bai tuba a kai ba. Hakanan kuma suna kuma kafirta dukkanin shugabannin da ba sa hukunci da abin da Allah ya saukar ba tare da kamar irin filla-filla ba. Kasu kun san cewa a yadda yake a shari'a cewa hukuncin shugaba wanda baya hukunci da abin da Allah ya saukar yana yawo ne tsakanin mataki na kafirci ko na fasikanci. Akwai yanayin da shugaba wanda ya yi wannan aikata wannan laifin ba zai zamanto kafiri ba dai, amma yana nan a fasiki. In kuma haka nan akwai kuma yanayi wanda zai iya zamantowa kafiri ne. To su ba sa bambance wannan, kawai dunkulewa suke gaba ɗaya. To don haka su ba ruwansu. Haka nan kuma suna kuma kafirta malaman da ba su kafirta su waɗannan shugabannin ba, saboda laifinsu shine ba su kafirta waɗannan shugabannin ba. Haka nan kuma suna kuma kafirta duk wanda suka bijiro mai da tunaninsu da aƙidarsu, suka mai bayanin ta yake karɓa, to shi ma kafiri ne. Ma'ana kamar an tsayen mai da hujja kenan. Haka dai. Haka nan kuma wanda kuma ya shiga ƙungiyar su kuma ya kuma fita daga wannan ƙungiyar tasu, to shi murtaddi ne, ma'ana ya yi ridda kuma jininsa ya halatta. Don haka duk ƙungiyoyin musulunci waɗanda za su ji labarin da'awar ƙungiyar tasu kuma ba su yi wa shugaban nasu mubaya ba, shugaban ita wannan takfir wal hijra din mubaya ba, to su ma kafirai ne, sun fita daga cikin addini. Haka nan kuma suna kuma ganin cewa duk wanda zai ɗauki maganganun malamai a imma kamar irin su Maliku, Abu Hanifa, Ash-Shafi'i da dai sauran malamai dai na magabata, ko kuma ya yi aiki da ijma'i, ya ce malamai sun yi ijma'i tunda mas'ala kaza, tunda babu nassi ko kuma babu hadisi ko amma akwai ijma'i na malamai, to ni zan to shikenan za a yi aiki da ijma'i. To su a wurin su ko da ko sahabbai ne suka yi wannan ijma'in, ko kuma ya yi aiki da alqiyas, wanda wannan duk a cikin usulul fiqh ne, duk suna daga cikin hanyoyin da ake ɗaukar hukunce hukunce, ko kuma ya aiki da almaslahal mursala ko al-istihsan ko makamancin haka, to nan su a wurin su kafiri ne mushriki. Ma'ana dai su a wurin su ba hujja kawai a iya littafin Allah take da kuma sunnarsa. Bayan nan kuma sauran misali irin a zuwa cewa irin malam wane, kamar irin malamai magabata a ce sun fahimta, suna da wata fahimta wacce take ƙara bayyano da wannan hukuncin, to wannan su a wurin su ba za a karɓa ba. Dole kai tsaye kawai mutum ya je ya karanta Qur'anin kai tsaye, ya fahimce shi yadda ya ga dama, ba tare da ya dogara ga fahimtar magabata ba ko kuma wani ijma'i, kuma ko da sahabbai ne suka yi ijma'i. Haka nan kuma suna kuma ganin cewa kuma dukkanin zamaninnukan musulmai waɗanda suka biyo bayan karni na huɗu, ma'ana daga kan shekara ta 600 kenan za a ce ko daga kan shekara ta 500 600 har zuwa ƙasa, to wannan kuma duk zamani ne na kafirci da kuma jahiliya. Dan haka saboda su a wurinsu a wannan lokacin ai kusan mazhaba ta gama bunƙasa kenan, ya zamanto zaka ga mutane dai ko dai kaga mutum maliki ne ko hanafi ko hambali ko makamancin haka, to kaga dai yana dai taklidi kenan. So dan haka su a wurin su kenan duk wanda zai zo bayan wannan lokacin to kuma ya zama kafiri. Shi yasa su a wurin su malamai na wancan zamanin wanda suka biyo bayan karni na huɗu to kuma duk kafirai ne gaba ɗayan su, irin su Ibn Taymiyyah, su Ibn Al-Qayyim, Az-Zahabi, Ibn Kathir, irin dai waɗannan malaman dai waɗanda dai suka zo a nan zamanin, to wannan dukkanin su kafirai ne, kafirai ne. Kuma bai kamata kuma A kuma dinga sauraron magana daga gare su ba. Suna kuma ganin cewa ko maganar sahabi da kuma aikinsa wannan ba hujja ba ne ba, ko da ko yana daga cikin khulafa'ur rashidin ne. Suna dai da aƙidu dai da dama. A wurinsu shine ba maganganun malamai da kuma wai littafan tafsiri da aƙida, waɗannan ba su da wata kima a ma wurinsu, tunda su a wurinsu duk malaman daban galibi duk sun ridda ne, kuma daman galibi waɗannan littafan da an rubuta su ne bayan karni na huɗu. To kaga kenan duk waɗanda suka rubuta suka haka kafirai ne kenan. Haka nan kuma suna kuma kira kuma zuwa ga suna kuma ganin cewa suna kuma kamar irin yaƙar karatuka, mutum a ce irin ya zo ya shiga jami'o'i ko kuma irin makarantu, sawan jami'o'in ko makarantun na musulunci ne ko ba na musulunci ba ne ba, wannan shi ma kafirci ne, saboda gwamnatoci ko in ce jami'o'i ne da makarantu waɗanda suke ƙarƙashin mulkin ɗagutu. Shi kuma ɗagutu kuma shi Allah cewa a kafirce mai, ba cewa a yi karatu a ƙarƙashin sa ba. Kuma suna shiga kuma ƙarƙashin masjidu dirar, wato masallacin cutarwa wanda munafikai suka yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah kuma ya rusa shi ba tare da yayi sallah a ciki ba. Dai irin aqidin su dai, wanda dai gaskiya wanda ya bibiya aqidin nasa a taƙaice zai ga cewa kusan wannan ƙungiya ta Takfir wal Hijra ko Jama'atul Muslimun kamar yadda suke kiran kansu, kusan tana kamanceceniya sosai da ƙungiyar Al-Azariqa wacce muka yi magana a wancan zaman. Al-Azariqa su ne kusan mafi tsauri da tsanani na ƙungiyoyin Al-Khawarij. To su ma waɗannan kusan suna kamanceceniya da su sosai, suna kamanceceniya da su sosai. Wannan ita ce ƙungiya ta farko a taƙaice. Akwai wani littafi wanda kusan yana da muhimmanci sosai, wanda shi ya bar wani, wanda wani ne haka ya rubuta, yana faɗin yadda suke da kuma a aƙidarsu da kuma da'awarsu. Da ya kasance ɗaya daga cikinsu ne, daga baya kuma sai bar ƙungiyar. Wani ana kiran shi da Abdulrahman Abul Khair, yana da littafi Dhikrayati ma Jama'atul Muslimin. A ciki ya yi magana akan ya faɗi yadda suke rayuwa da kuma yadda kuma al'amuransu suke haka dai. So wannan shine game da ita wannan at-takfir wal hijra din a gurguje. Bayan at-takfir wal hijra kuma an samu wasu kungiyoyi waɗanda mafi aksarinsu sun tasirantu da at-takfir wal hijra din ne, ko kuma kace kusan galibi duk wanda zai zo zaka ga yawanci baya bai cika fita daga abin da at-takfir wal hijra din suka ambata ba. Akwai Annajuna minan nar. Annajuna minan nar, wato waɗanda suka kuɓuta daga wuta, sunan ƙungiya ce wacce wani da ake kira da Majlis Sifati ya gina ta, ya kafa ta. Kuma ita dai bata yi wani tsawon rai ba wannan ƙungiyar, kuma asalinta kuma daga kuma ɗaya ne daga cikin ƙungiyoyin at-tawaqquf wa tabayyun, wanda at-tawaqquf wa tabayyun kusan zaka iya cewa takfir wal hijra bayan sun rabu da bayan Shukri Mustafa an kashe shi, to dama ma mun faɗi cewa sun karkasu, sun saɓani ya zo cikin su, sun karkasu zuwa ƙungiyoyi, ƙungiya tana kafirta ƙungiya. To daga cikin ƙungiyoyin da suka balle daga at-takfir wal hijra akwai Jama'atu Tawaqquf wat Tabayyun, wato su ne masu ganin cewa ba za a kafirta musulmi kai tsaye ba. Su a wurin su shine musulmai asalin kowa dai kafiri ne gaba ɗaya, amma kuma ɗaiɗaikun musulmi wannan ba za ka ce mai kafiri ba tukuna, sai ka fara tukunna ji ta bakin sa, ka fara tuntuɓar sa ka ji. Ma'ana za ka yi tawakkufi, za ka tsaya cak wajen yanke mai hukunci, musulmi ne ko kafiri ne, har sai ka fara samun bayani, sai ka fara tabbatarwa tukunna. In ka tabbatar musu da musuluncin sa to shikenan, kuma baka tabbatar da musuluncin sa ba to kaga wanda shi kuma kaga tsarin musulunci shine idan ka zo cikin musulmai to asali shine kowa musulmi ne, sai dai idan aka san haka ya faru. To su kuma aka san haka ne, asali ba kowa ba ne musulmi ba, sai ka fara tsayawa, sai ka fara bincike tukunna. Bambancin su da takfir wal hijra, su kowa kafiri ne kawai, magana ɗaya ce, kafiri ne kowa, sawa'an mutane ne a jumlacen su ko kuma a ɗaiɗaikun su. Su kuma suna kuma ganin cewa a'a, mutane a jumlacen su kafirai ne, to amma kuma a ɗaiɗaikun su kuma ba za ka yanke musu hukunci ba, sai ka je tukunna ka sa mutum kun yi magana da shi, kun tattauna, ka ji ina ya dosa, daga nan kuma sai ka yanke mai hukuncin kafirci ko kuma imani. To shi wannan Majdi Sifati din dan wannan ɓangaren ne, at-tawaqquf wa tabayyun. Shi ya kafa ƙungiyar Annajuna minan Nar, wanda kusan yawancin aikace-aikacen su sun kaddamar da wasu hare-hare sosai, a musamman ma a shekarar 1987 a nan ƙasar Masar. Shi dan Masar ne a 1987. Daga baya kuma aka zo 19 daga baya aka zo aka kama shi, ko in ce aka kama 'yan ƙungiyar tasa, shi kuma ya gudu tsawon shekara wajen 6 zuwa 1993 aka kama shi, aka ɗaure shi a nan gidan kurkuku. Ina ga aka mai hukuncin ɗaurin rai da rai.
Daga baya kuma a wannan juyin juya hali da aka yi a nan ƙasar Masar 2011, sai ya gudu daga gidan kurkuku. Ƙarshe dai zuwa dai 2015, wato 2015 kenan, aka kama shi, aka sake kama shi karo na biyu, sai ya ma mutu ma a nan gidan. Ƙarshe a shekara ta 2020 ya mutu a nan gidan kurkuku. Shi wannan ƙungiyar tasa ba ta yi tsawon rai ba, kuma sun ta ƙoƙarin kai hare-hare, musamman waɗanda suke ganin cewa sun ba da gudunmawa sosai wajen azabtar da mutane a gidan kurkuku a lokacin Jamal Abdel Nasser 1960s, da kuma waɗanda kuma suka kuma azabtar da mutane lokacin da aka kashe Sadat. Sadat an kashe shi ne a 1981 September, October 1981. To a lokacin an kakkama wasu waɗanda ake zargin cewa su ma da hannunsu a cikin kisan. To an shiga azabtar da su irin dai azabar da dai na faɗa muku dai game da ƙasashen Larabawa. To sai zamanto ita wannan ƙungiyar kuma daga baya kuma sai zamanto kuma sun dinga bibiyar waɗanda suke da ruwa da tsaki, suka kuma ba da gudunmawa sosai wajen aiwatar da wannan azabar da wannan cin kashin da aka dinga yi wa mutane. Kuma daman kuma kamar yadda na faɗa, suna ɗaya daga cikin jama'atu at-tawaqquf wa tabayyun, waɗanda su ma dai khawarij din ne. Sai kuma bayan su kuma akwai ƙungiya da ta bayyana ita ma dai a nan Masar ɗin, ana kiransu da Shauqiyyun. Shauqiyyun mabiyan wani mutum ne da wanda sunan shi Shauqi Sheikh, injiniya ne, ya karanci agricultural engineering, sannan kuma asalin sa daɗin Jama'al Islamiyya ne. Jama'al Islamiyya ƙungiya ce wacce ita ma aka kafa ta domin dawo da khilafa. Sun taka rawa sosai a 1980s. Daga baya kuma ya zama su ma ɗauki makami, amma kuma su dai a kidansu da idan ka duba dai ba za ka sa su a cikin khawarij ba, ko da dai sun ɗauki makami sun yaƙi gwamnati. Daga baya kuma dai suka ce sun tuba, suka aje gwamnati makaman, suka kuma shiga kuma harkar siyasa da kuma harkar zaɓe da ya makamancin haka. To shi wannan asalin sa ɓallewa daga wannan Jama'atul Islamiyya din, ya kuma kafirta malamin wannan ƙungiyar wanda shine Umar Abdulrahman. Karshe dai shi wannan Shauki Sheikh din ya zo ya kafa kusan kamar irin wata karamar gwamnati, ya zo ya kafa a nan kudancin Masar a lokacin, a wasu yankuna a nan kudancin Masar. Karshe dai ya shiga fafata da 'yan sanda da wannan, har ma dai aka kashe shi a 1995. Aka kashe shi a nan 1995. Shi wannan kusan ya shine kusan wanda ya shahara da abin da ya shafi kamar irin yana financing ɗin tafiyarsa ne ta hanyar dara shagunan kibdawa waɗanda ba musulmai ba kenan, yana kwaso gwalagwalansu, yana kuma kwaso kayan mutane a matsayin cewa ai ganima ita ce kusan mafi daɗin, ko ka ce mafi tsarkin dukiya da mutum zai samu. So wannan su ne dai a dai taƙaice dai. To bayan an kashe shi a 1995 din, sai zamanto wani ya zo ya ƙara tattara mutanensa Shauƙiyun ɗin, wanda shine ake kiran shi da Hilmi Hashim. Hilmi Hashim shi bai riski Shauƙi Sheikh ba, kusan shi duk sai ma an gama wannan abin ne ma ya ma zo ya bayyana. To amma kuma bai riske shi ba dai, amma kuma ya zamanto ya tasiranta da tunaninsa. Ƙarshe ya zo ya sake tattara su, wanda asalinsa shi kuma tsohon ɗan sanda ne, ɗan sanda ne, daga baya kuma ya zo ya bar ɗan sandan ya zo ya shiga harkar jihadin. Ƙarshe daga baya kuma tafiya ta mai tafiya ma dai har ma ya ma zamanto ma shine ma yanzu ma jagoran, ko in ce yana ɗaya daga cikin manyan manyan jigajigan 'yan tanzimud daula al-islamiyya, wato 'yan ƙungiyar daular musulunci kenan, waɗanda ake kiransu da ISIS a yau kenan a nan Masar. Daga baya bayan wannan ƙungiya ta Ashauqiyun kuma an samu wata ƙungiya bayan su, akwai Aljama'a al-Islamiyya al-Musallaha. Aljama'a al-Islamiyya al-Musallaha wanda ƙungiya ce a nan Algeria, sun bayyana ne bayan zaɓen 1991-92 da aka yi. A lokacin an yi zaɓe a ƙasar Algeria a karo na farko, domin ƙasar kusan tana tafiya ne akan tsarin jam'iyya guda ɗaya. To sai zamanto an buɗe dama kuma an mai da jam'iyyu, an ba dama yanzu a samar da jam'iyyu waɗanda za su iya shiga zaɓe su ma a fafata da su, wanda ya ci a bashi. To a lokacin sai wata jama'a, wata ƙungiya ta masu da'awa da kuma harkar ƙoƙarin raya musulunci a ƙasar, wanda su ne ake kiransu da Jabhatul Inqadh, suka shiga zaɓen, kuma ya zamanto kuma ikon Allah kuma duk sun cinye zaɓen gaba ɗaya. Cin zaɓen nasu gaba ɗaya da suka yi sai zo ya ba da mamaki sosai ga su kansu su 'yan boko da ƙasar, 'yan barwan Allah da kuma iyayen gidansu Faransa ta can ƙasar waje kenan. Nan da nan kuma aka shiga aka san yadda aka yi, aka yi juyin mulki, aka ci amma soke zaɓen gaba ɗaya. To soke zaɓen gaba ɗaya da aka yi kuma sai haifar da kamar irin ruɗu kenan da kuma rikici a ƙasar. Sakamakon da yawa akwai masu ganin cewa demokaradiyyar kafirci ce. To kuma ƙarshe dai an samu dai da ƙyar da ƙyar dai an gamsar da su sun shiga cikin tsarin, saboda an gaya musu cewa ai za a iya zaɓen, za a iya bi ta wannan hanyar amma kawo gyara. To kuma ƙarshe kuma an bi ta hanyar kuma an zo an hambarar, kaga kenan nuna musu ake kenan ma ba amfani ma kace ma za ka shiga, za ma ka bi wannan hanyar. To nan da nan kuma wasu suka kuma ɗauki makami, ƙasar daga nan kuma ta zo ta shiga yaƙin basasa. To a cikin wannan yaƙin basasa din ne to an samu ƙungiyoyi da dama waɗanda suka bayyana.
Waɗanda wasu su khawarij ne, wasu kuma ba su da alaƙa ta fikir khawarij, kawai dai suna dai kawai dai abin abu ne ko kawai kamar wata fitina ce a lokacin ta ma ballo. To daga cikin manyan ƙungiyoyi waɗanda suka yi shuhura, suka yi fice a wancan lokacin, ita ce wannan Aljama'atul Islamiyyah Musallaha. A karan farko da suka fara abin nasu bai tsanani haka ba, bai yi tsanani ba, su shiga irin harkar guluwi sosai ba, irin wuce gona da iri. Yaƙin sa a lokacin ya takaita ne ga gwamnatin soji da ta yi juyin mulki a wancan lokacin, tunda su sojojin su kusan kamar arna haka zaka ko sallama ba sa yi gaba ɗaya. To kuma ikirari ake cewa an yi juyin mulkin ne saboda kada a bar musulunci ya samu dama. To kaga kuwa dole kaga za a tunzura mutanen masu kishin musulunci, balantana kuma wanda ma ya san ƙasar Algeria ya san cewa mutanen ta masu irin zafin rai ne, suna da tsanani da kuma tsauri sosai. Nan da nan kuma aka shiga yaƙi, kuma wannan ƙungiyar kuma ta samu shugabanni da dama, har dai daga ƙarshe wanda aka dinga kakkashe su. Daga ƙarshe kuma sai zamanto da yau da gobe kuma sai zamanto kuma ta fara kuma karkata zuwa ga aƙida ta khawarij. Wannan musamman zamanin da wannan ƙungiya ta kasance ƙarƙashin jagorancin wani mutumi da ake kiran shi da Jamal Zaituni. Jamal Zaituni ana kiran shi da Abu Abdurrahman Amin, lakabinsa kenan, alkunyarsa kenan. An kuma kashe shi ma a nan 1996. A lokacin ya shiga kafirta dukkanin ma al'ummar ƙasar gaba ɗaya, wanda a da iya gwamnati suke yaƙa, kuma gwamnati ma kuma 'yan juyin mulki kaɗai, kuma suna samun goyon baya ma daga ma mutanen ƙasar a wancan lokacin, tunda mutanen ƙasar da yawansu duk sun goyi bayan, duk su ne dai suka dai zaɓi dai su waɗancan masu ra'ayin musulunci. To kuma sai zamanto kuma daga baya kuma sai ya ma shiga kafirta mutanen ma gaba ɗaya, da kuma kakkashe su da yayyanka su, da ma wanda da ma fidda ma fatawa cewa ma duk wanda ma yake ma aiki ma da gwamnati din, ko da komai yake bayarwa a gidan mai, tunda su gidajen man nasu gaba ɗaya duk a hannun gwamnati yake. To ka ko da mai yake zuba ko shara yake, ko ma'aikacin zubar da shara ne, to kafiri ne gaba ɗaya. To dan kuma suka shiga yayyanka mutane, ya ma zamanto ma inda ma suke samun goyon bayan ma nan sai zamanto suna aiwatar da ayyuka na ta'addanci da kisa ba ji ba gani, yanka mutane ne, ƙona garuruwa ne, abin da ya ba da kyan ji haka dai. Wanda sakamakon haka ne kuma sai zamanto kuma ita ma kuma hukumar, ita ma su yan juyin mulkin su gwamnatin suka shiga cikin lamarin. Ya zamanto su ma din suna aiwatar da wasu hare-hare akan mutane, sai su fito sai su bidiyo da gemu da komai, sai su ce su ne ai yan ƙungiya kaza suka kai hari. Kaga ko mutane dole za su yadda. Yau da gobe kuma kaga dan goyon bayan da suke samu ma daga wurin mutane ma kuma sai ya ma ragu, ya kuma bazuma gaba ɗaya, tun daga ne ake koka koyan musu ma baya ma ƙarshe dawa dawa za su masu kashe ka, wanda ita gwamnatin ta yi amfani da wannan sosai wajen kashe masu adawa da ita, da kuma ƙara kuma liƙawa masu ra'ayin musulunci baƙin jini a ƙasar, wanda wannan daman siyasa ce ta gwamnati. Ga duk wanda ya san yake bibiyar lamarin siyasa, idan ana rigima da ma wata ƙungiya, to galibi zaka ga ƙarƙashin rigima da wannan ƙungiyar wasu sukan aiwatar da wasu daga cikin ɓangaren gwamnati, kuma ita kanta gwamnatin sukan aiwatar da wasu hare-hare ko kuma su kashe-kashe domin su su samu biyan buƙata, sannan kuma a gefe guda kuma su kuma bakan su ƙara liƙa waɗancan baƙin fenti. Su kuma daman can su kuma da aka ari bakin su aka yi wannan jawabin, to su kuma ba za su musanta ba, saboda su kuma gani suke kuma aika wani abin kuma zai ƙara musu tsoro, zai kuma ƙara musu kuma kamar irin kwarjini a cikin zakatan makiyansu. To su kuma sai su fito sai su ce eh mu muka yi, halalin ba su suka yi ba. Ala'ayi hal dai shi wannan Zaituni din kusan shi ya karkatar da ƙungiyar ta koma ƙungiya ta khawarij. Ba wuya za a kafarta mutum, ba wuya za a zubar da jininsa. Ƙarshe dai mutanensa dai su ne dai suka dai kashe shi din. Sai kuma Hantar Zawabiri shine khalifan sa kenan da ya biyo shi a baya, shi ma haka ce ma ya zo ya dora, kuma shi ma din ya kisa sosai, ya sha jinin mutane sosai. Kuma a ƙarshe dai a dai 2002 shi ma dai aka dai kashe shi dai. Daga baya dai ƙungiyar ma dai ta watse ma ta ma tarwatse, musamman ma lokacin da aka ma zo ma game da tattaunawa sulhu tsakanin gwamnati da kuma su 'yan jihadin. Ƙarshe dai kowa dai ya aje makamansa, ko kace mafi aksarinsu sun aje makamansu, duk sun dawo, komai ya ci gaba da tafiya da ya kamata. Bayan nan kuma, bayan wannan ita wannan aljama'a islamiyya ɗin nan, aljama'a islamiyya musallaha ɗin nan, akwai ƙungiya ta ƙarshe da za mu ɗauka a cikin ƙungiyoyin khawarij na wannan zamanin, akwai Tanzimud Daula. Tanzimud Daula shine wanda a yau ake kiran shi da ISIS, Islamic State in Iraq and Syria, shine ISIS. Ko da dai daga baya sun cire Iraq ɗin and Syria ɗin, sun da suna kiran kansa da Tanzimud Daular Islamiyya ko kuma Daular Islamiyya, saboda suna ganin cewa su khilafa ce, ƙasa ce, khilafa ce ta dukkanin ƙasashen musulmai, ba kamar da ba wanda suke tsakanin Syria da Iraki. Ita wannan shi wannan ƙungiya na Tanzimud Daula ɗin, kusan an wanda ya kafa su, an kafa wani ne ya kafa su, wani mai suna Ahmad Fudail Nizal Al-Khalaila, wanda ake lakabi da Abu Mus'ab Az-Zarqawi. Kusan shi ya fara kafa ƙungiya a nan lokacin jihadin Iraki, wancan lokacin da Amerika ta mamaye Iraki a 2003.
To a wannan lokacin sai zamanto kuma ƙungiyoyin jihadi musulmai haka ko kuma masu kishin musulunci sun dinga shiga Iraki din domin yakar tura mulkin turan Amerika na ta'addancin da suke a Iraki wancan lokacin, da kuma ba kuma 'yan ƙasar kariya. To shi wannan Abu Mus'ab Zarqawi din yana ɗaya daga cikin waɗanda suka shiga. Shi asalinsa ɗan Jordan ne, dan Jordan ne, kuma ya tafi Afghanistan, ya dan ina kamar ya mai musharaka ma a yaƙin Afghanistan da aka yi na farko, wanda ya faru tsakanin 1979 zuwa 1989 ne ina ga ko zuwa 1989 a wancan lokacin. To sai ya shi wannan Abu Mus'ab Zarqawi din dan Jordan din sai shiga nan ƙasar Iraki, ya kafa ƙungiyarsa mai suna At-Tauhid wal Jihad. Ƙungiya ce ya kafa ta At-Tauhid wal Jihad, inda ya kafa ta a shekara ta 2003. A 2004 kuma ya yi wa Usama bin Laden, shugaban ƙungiyar Al-Qaida kenan na wancan lokacin, ya mai mubaya'a, wanda daga baya kuma sai ya canza sunan ƙungiyar tasa ta koma Qa'idatul Jihad fi Biladir Rafidain, Qa'idatul Jihad fi Biladir Rafidain. Daga baya kuma shi wannan Abu Mus'ab Zarqawi ɗin, wanda kusan ya tun a wannan lokacin ya ma fara karkace hanya, amma ya zama to su kansu ma Alka'ida ma suna masu ƙasa, suna kuma suna mai kamar irin mai zance da suna kamar irin ya mai samartani, ganin cewa ya wuce gona da iri, tunda su Alka'ida kusan suna da bambanci da Tanzimud Dawla. Su kusan idan ka duba a tunanin su da aƙidun su, ba za a iya musu hukunci da cewa su khawarij ba ne ba kai tsaye, ko da dai suna da dai wuce gona da iri, suna da wuluwi, suna da kamar irin kurakurai da yawa dai, amma dai su ba su kai matakin da mata yanayin su dai gaskiya akwai bambanci sosai tsakanin su da Tanzimud Daula. Shi kansa ina ga wannan a lokacin ya zo ya ta mai wa yake da suna shi Zawahiri, a lokacin mutum na biyu a ana Alƙaida ɗin, ya fito ya ma aika wa shi Mus'ab Zarqawi ɗin wasiƙa, yana mai magana kan cewa yana wuce gona da iri, musamman daga baya kasancewar lokacin farko farkon yin shigar su dama ai sun fi mai da hankali ne akan tura mulkin mallaka. Daga baya kuma sai zama kuma sun dawo kuma kan mutane fararen hula waɗanda ba su ji ba su gani ba, da wacce duk kafirai ne, ko kuma irin suna ba yan tura mulkin mallaka gudunmawa. Daga nan ma kuma suka kuma dawo kuma kan yan Shi'a waɗanda suke Iraki, waɗanda ba ruwan su ba sun hawa ba sun sauka ba. Ko da dai yan Shi'a dai a wancan lokacin sun tafkawa yan Ahlus Sunna waɗanda suke ƙasar Amerika, waɗanda suke ƙasar Iraki, gaskiya sun tafka musu, mai zance dama, sun tafka musu zalunci sosai, tunda a lokacin kusan kamar haɗawa suke da sojojin Amerika, suna kisa, suna kisa ba ji ba gani, ana wulakantawa tare da ƙoƙarin maganin cewa an kore su ma daga ƙasar, amma rage yawansa dai irin dai wannan kamar wani ɗaukar fansa suke akan mulkin da Saddam Hussein. Shi kuma Saddam Hussein ko da dai a lokacin yana dai dangantuwa dai ga Ahlus Sunna dai, amma shi kowa ma ya kaye, tunda shi dan aqidar ba ruwan Allah ne, ba wani harka Allah ko addini a cikin rayuwarsa. Kowa ma ya danne sunna ɗin, ya kuma danne shi ya haka dai. To daga baya dai sai zamanto su shi wannan Abu Mus'ab Zarqawi ɗin kuma, wanda da farkon shigar sa Iraki ɗin ya samu goyon bayan sunna da yawa sosai a ƙasar, kasancewar ga abin da ya kashe shine ya tura mulkin turan Amerika, wannan kuma kowa ya ittifaki cewa waɗannan 'yan ta'adda ne kuma kafirai ne, kuma sannan kuma sun aiwata kuma zalunci da kuma ta'addanci suke aiwatarwa a nan ƙasar, tunda sun kashe kusan wajen fiye da miliyan zuwan su garin, zuwan su nan ƙasar Iraki ɗin, yara da mata da manya, sun yi barna sosai. To daga baya kuma sai zaman to kuma ya kuma dawo kuma kansu fararen hular, yana kakkashe wasu, wasu ma ba su ji ba su gani, wasu ma ma'aikatan lafiya ne, wasu 'yan jarida ne. Hakanan kuma ya zo ya fara tura bama-bamai cikin wuraren da 'yan Shi'a suke tarukansu suke wannan, ana kuna bakin wake a wurin, wanda haka kuma kaga kuma sai ƙara kuma harzuka Shi'a ɗin. Da Shi'a ɗin akwai waɗanda mai bi su ba ruwansu da wannan abin da ake. To kaga kuma sai ƙara haɗe kansu, suka ƙara kankame waɗannan ƙungiyoyin nasu waɗanda su kuma suke kuma ta karkashe Ahlus Sunna. So sai zaman to kuma an ƙara samun kuma kamar irin wuta wuta sosai tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, ƙungiyar sunna da Shi'a, a daidai lokacin da kuma su kuma turan Amerika kuma su ma suna nan, kuma ana nan ana ta abubuwa da su. To daga baya so shine hakan ta sa shi Zawahiri a lokacin ya aika mai da wasiƙa, yana Allah wadai, yana kuma faɗin cewa shi bai yadda da irin wannan abin da ake ba, tunda dai yayi wa tunda shi ya ce ai ƙarƙashin Alƙaida yake, to kuma kaga kamata ya ce kenan duk wani abin da zai yi, to kuma kaga kenan sai da sahalewar su shugabannin Alƙaida ɗin. Daga baya dai a shekara ta 2006 aka kashe shi sakamakon wani hari da Amerika ta kai mai. Daga nan kuma sai wani ya mai gurbinsa, wani Abu Ayyub al-Masri, wanda kusan ina kusan kamar ma tare aka kashe su. Daga nan kuma sai ya zamanto an ma canza ma sunan ƙungiyar suna, ta koma Daulatul Iraq al-Islamiyya, Daulatul Iraq al-Islamiyya, wanda aka naɗa shugaban ƙungiyar ya zamanto shine Abu Umar al-Baghdadi.
Abu Umar al-Baghdadi sunan shi shine Hamid Muhammad al-Khalil Az-Zawi, shine ake mai alkunya da Abu Umar al-Baghdadi. Ma'ana daga Tauhid wal Jihad ƙungiyar kuma sai, afwan, kafin nan ƙungiyar ta haɗe da wasu ƙananan ƙungiyoyin jihadi waɗanda daga baya kuma ya zo kuma ya kasance sai ta haɗa wani kamar kansil ne haka, ta sa mai suna da Majalisu Shural Mujahidin. Daga nan kuma sai ta yi converting, ta sake juya ta koma Ad-Dawlatul Islamiyya fil Iraq. Shi Abu Umar al-Baghdadi shi ya jagorance ta har zuwa shekara ta 2010, inda aka kai mai wani hari aka kashe shi. Daga nan kuma sai Ibrahim Awad ya zama to shine jagoran ƙungiyar, wanda ake mai lakabi da Abubakar al-Baghdadi kenan, wanda kuma ya ci gaba kuma da kuma jagorancin ƙungiyar har zuwa abubuwan da suka wakana a nan Syria a lokacin 2011. A lokacin to kuma sai Al-Qaida sai suka nemi cewa to can ita Al-Qaida kenan sai ta nemi cewa ya aika
Allahu akbar Allah.
Ya aika wani wanda zai zama kamar wakilinsa a can, inda ya aika Abu Muhammad al-Jaulani kenan a lokacin, ya aika shi ya je can wannan. Ƙarshe dai daga baya dai sai zamanto wajen 2012-13 haka suka samu saɓani sosai da Alƙa'ida, har ma suka ma rabu ma da ƙungiyar Alƙa'ida, sakamakon sun samu saɓani na siyasa da kuma na ma fahimtar abubuwa da ma aƙidu ma, tunda su Alƙa'ida ba su kai su irin guluwi da kuma wuce gona da iri ba, su kuma suna kuma da guluwi wajen kafarta mutane da kuma kashe su ba ji ba gani. Ya zama to ma kisan ma har ma fara ma ɗauka a bidiyo, sai a bidiyo gashi ana yanka mutum ko kuma ana ƙona shi ko kuma ana harbe shi ko kuma dai ana mai da kisa ta rashin imani haka dai. Kuma ya zamanto kuma a kwana tashi kuma sai gashi kuma sun mamaye kusan kaso mai girma sosai a nan ƙasar Iraki da kuma ƙasar Siriya. A lokacin ƙasar Iraki kusan sun mamaye kusan wajen 1 bisa ukun ƙasar Iraki. Ita kuma ƙasar Siriya kuma sai zamanto kuma sun mamaye kusan wajen 2 bisa ukun ƙasar, lokacin da ake tsaka da fafatawa da mutanen Bashar al-Assad, wanda a lokacin ƙungiyoyin jihadi na wancan lokacin wanda suke fafata, ko kuma kace ƙungiyoyin tirjiya na Siriya wanda suke fafatawa a lokacin, kusan sun kusan kai Basharul Asad ƙasa. Daga cikin dalilan da ya ceci Basharul Asad shine bayyanar waɗannan ƙungiyoyi, tunda su da suka bayyana kuma a madadin kuma su kuma a haɗaɗin da su amma yaƙi Basharul Asad ɗin, daga baya kuma menene ma sai a zo a yi, to kuma sai suka shiga kuma cin dunduniyar su waɗannan masu ƙoƙarin kifar da Basharul Asad da wanda kaga daga nan kuma sai zamanto kuma an shagaltar da su, ya zamanto kuma inda su waɗannan ɗin za su kwata daga hannun mutanen Basharul Asad, to su kuma sai su je su kuma sai su yaƙe su su kwata daga sojojin Iran sun zo da Rasha da kuma Basharul Asad ɗin, su kuma sai su janye sai su bar su. Wanda hakan ta sa aka ma fara musu alamar tambaya cewa ma kuma suna ma da alaƙa da Amerika da kuma irin jami'an Tura na waje, wanda sun ba su sun yi ayyuka waɗanda suka ba Tura ɗin gudunmawa sosai, wanda kuma yau akwai alamar tambaya akan su. Kuma dama hakan ba abun mamaki ba ne batun da galibi ire-iren waɗannan ƙungiyoyin yawanci Tura sukan shige su, ko kuma in ce sukan iya samar da kamar irin agent agent amma cikin su, waɗanda waɗannan agent ɗin su ne kusan za su yi dalilin lalata duk wani shiri da ake da shi, sannan ma kuma masu ma kuma ƙoƙarin ma lalata musulunci ma ƙarƙashin wannan. A shekara ta 2013 shi wannan Abubakar Baghdadi din ya fito ya bayyana cewa shi khalifa ne, wanda shine wannan kusan a karo na farko, domin duk ƙungiyoyin khawarij da aka yi babu wanda ya taɓa ilanin cewa shi khalifa ne a lokacin. Ko a wannan zamanin ma yawanci ma rigimar da ake da su shine ƙoƙari suke wai su ga cewa wai sun kafa shari'a musulunci sun dawo da ita, amma ba sa maganar cewa wani khalifa ne ko kuma batun khalifa. Kuma yawanci kuma yaƙin sun kuru suke, irin su kai hari dai su malaɓe. To shi kuma waɗannan kuma shi kuma wannan to kuma shi kuma sai ka kamar wani sabon salo na cewa zai kama wuri, zai yaƙi, kuma zai kuma kama wuri, zai kuma kafa gwamnati. Daga nan a hankali hankali kuma har ma ya zamanto ma ya kuma mamaye ma wurare da yawa, ƙasashe da dama. Daga nan kuma sai kuma ya zo ya kafa khilafa, wanda inda ya kama a nan Siriya da Iraki kusan ya ma ninka girman ƙasar Ingila a yau kenan. Ya zamanto ga fetur ga komai a hannunsa. Ya zamanto ma wani lokacin ma makamai ma Turawa din masu kama bashi ma sai su ce ai mistake ne, sai su jefa wasu makamai sai su ce mistake suka yi, ba su suka yi niyyar su ba, wanda hakan ya kawo matsaloli sosai ga musulman wannan yankin. An samu bambanci tsakanin Tanzimud Daula, ko in ce ai ƙungiyar ISIS kenan, tsakanin su da tsakanin na Iraki da kuma na Syria. Su na Iraki kusan sun fi rashin imani, sun fi kutsa cikin jini sosai, saboda su ɗabi'ar su daman ɗabi'ar mutanen Iraki, ga wanda ya san mutanen Iraki, mutane ne masu zafi su ma ɗin. To sakamakon irin cin kashin da yan Shi'a suka dinga yi wa Ahlus Sunna a wancan a shekarun baya, to sai zamanto kuma shi Tanzimud Daula din ya samu karɓo a wurin mutanen Iraki, musamman yan Ahlus Sunna din. Kuma sannan ma kuma ya zamanto kuma akwai manya-manyan jagorori a tsohuwar gwamnatin Saddam waɗanda suka shiga cikin wannan ƙungiyar, kuma su ya zamanto kuma su ne masu kima jujjuya abin da ya shafi harkar tsaro da kuma harkar yaƙi. Na Siriya kuma sai zamanto kuma a Siriya kuma sai ya zamanto da yawa daga cikinsu Wasunsu sun shiga ne domin harkar neman kuɗi, tunda kasancewa ya ilanin khilafa ya kuma ce kuma dole a hijira gare shi. To sai zamanto kuma daga ƙasashen duniya daban-daban sai hijira ake ta yi, ake ta mai ma gare shi, har ma ƙasashen Turai waɗanda suka musulunta din, wasu sabbin ma musulunta ne, amma abin saboda yadda suke da ƙarfin midiya da wannan ya ja hankalinsu sosai, suka dinga tafiya. Kuma Turawan masu kama dinga daga musu kafa, domin daman can suna son kusan kamar irin so suke masu ma irin tsaftace ƙasashen su daga irin masu tunanin jihadi jihadin nan. To kuma tunda yanzu ga dama ta samu, to kuma gwara kawai mu daga musu kafa duk su taru a wani wuri guda, daga nan kuma duk sai mu kashe su gaba ɗaya. To wanda hakan aka yi, to dan haka to sai zama to kuma wani aikin sa kenan, shi kuma ya kuma dinga smuggling din mutane cikin Syria din daga bodar Turkiya. Akwai ya san yadda zai bi ya bi, tunda Turkiya tana da boda mai girma sosai tsakaninta da Syria, wanda zai wahala ta iya control din wannan bodar. To sai zamanto suna iya smuggling din mutane a biya su kuɗi, wasu kuma neman kuɗi suke, wasu kuma shugabanci, wasu wani kuma shi da gaske aƙidar ce ta kai shi. Ma'ana dai a dai taƙaice dai zaka iya ga cewa kusan ita kanta tafiyar ma ba duka ba ne suke kan aƙidar ba 100%. Wani kawai abin duniya ne ya kai shi, wani kuma kawai neman matsayi ne, wani kuma huce haushi ne sakamakon cin kashin da aka musu a nan Iraki, wani kuma shugabanci ne. Kuma a Iraki din da Syria sun aikata wani, musamman 'yan Ahlus Sunna Iraki sun shiga tsaka mai wuya a lokacin, domin ya zamanto suna kamar irin tsakanin kamar irin wuta biyu, ko dai wutan ISIS ko kuma wutar 'yan Shi'a. Tunda in kama guduma daga inda ISIS din suke kana zuwa inda 'yan Shi'a suke, to su kuma kawai za su ce kai ma dan ISIS din ne, nan kuma sai a kashe mutum. Haka dai suka dinga yanka mutane, suna harbe su, suna wannan. Musulmai sun shiga abin tausayi a wannan lokacin. To daga baya su a karan kansu su ma din masu kama suka shiga kamar irin yakar junansu da kuma kafirta junansu. Sai kaga nan da nan an kama wani, an ce ai wannan yana da aqidar irja'i, ma'ana baya kafirta waɗanda aka kafirta, su ma kashe shi. Ƙarshe ma ita kanta Alƙa'ida ma suka kafirta ta, suka ce Zawahiri ma, wanda shine shugaban Alƙa'ida na wancan lokacin, shi ma ya kafirta. Suka ce ya kafirta saboda bai kafirta Mursi ba. Shi kuma Mursi kuma saboda na manta dai wannan dai a cikin su ma ya zamanto ma har an samu wanda ma ya ma kafirta shi kansa khalifa ma Abubakar al-Baghdadi din. Daga baya dai kusan sun yi ƙarfi sosai daga shekara ta 2014 zuwa shekara ta 2019. A lokacin ne suka zamanto sun yi ganiyar ƙarfin su. Daga baya kuma sakamakon tunda harka ta guluwi daman kamar yadda na faɗa kusan ba ta yin tsawo, yawanci harka ce ta tsanani domin ba ta yin tsawo. Mutanen ma da ma suke tare da kama za ma su gaji ma su ma fita daga abun. Sannan kuma kai kanka ma irin yadda kullum ana cikin yaƙe-yaƙe, ana cikin wannan, kaga ma zai zama to za a yi ta kashe jagororin da wannan. To irin wannan sai kaga an rage kaifin abin. To kasancewa ƙasashen Turai kuma daga nan kuma suka zo suka shiga suka kulle wani alliance na yakar waɗannan su mutanen, to sai zamanto kuma ƙarfin su ya ragu. Wanda mu ma a nan Najeriya kusan Boko Haram daga baya ai su musu mubaya'a bayan an ba da shelar cewa an kafa khilafa. To mu kusan ƙungiyoyin jihadi galibi na duniya da sun musu mubaya'a galibi, wanda kuma bai musu ba to kuma yawanci kafirta shi akai. Daga baya mu ma nan Boko Haram din da ma sun musu mubaya'a, kuma sai zamanto kuma sun rabu, su ma din sun rabu gida biyu. Wasu suka musu tawaye, su ne su Shakau kenan, wasu kuma suka kuma zauna a tare da su, wanda su ne su Abu Mus'ab al-Barnawi kenan. Ala ayi hal dai shi kansa Baghdadi din an kashe shi a kusan wajen 2019 ko kuma 2020 ne idan ban manta ba. Daga nan kuma sai zamanto an samu kuma wasu waɗanda kusan su ne kamar irin suka maye gurbinsa, waɗanda duk suna kiransu su ma ɗin da khulafa ɗin nasa. Daga cikin waɗanda aka samu ɗin, waɗanda za ka iya cewa wannan bayan Abubakar Baghdadi, an samu Abu Ibrahim Al-Hashimi, wanda suke ce mai ci alkunya su kenan. Asalin sunan shi shine Amir Muhammad Abdulrahman. Shi ma ɗin ɗan Iraki ne asalinsa. Bayan shi kuma sai Abul Hassan Al-Hashimi Al-Qurashi. Shi kusan ba a wani san wani bayani game da shi ba, tunda kusan sun ɓoye kansa, ya ma ɓoye kansa. Bayan shi, wanda shi ma an kashe shi kuma a 2020 aka kashe shi. Abu Ibrahim, afwan, Abubakar Baghdadi an kashe shi ne a 2019. Bayan shi sai Abu Ibrahim Al-Hashimi, shine Amir kenan, Amir Muhammad Abdulrahman, shine sai ya kama ragaman mulkin jagorancin nasu tun daga 2019 zuwa 2022. Sai kuma Abul Hassan Al-Hashimi Al-Qurashi, shi kuma iya 2022 ya mai mulkin nasa, ya khilafancin nasa, aka kashe shi. Sai Abul Hussein Al-Husaini Al-Qurashi, shi kuma 2023 aka kashe shi. Bayan shi kuma sai Sai Abu Hafs, wanda shine har yanzu Abu Hafs al-Hashimi, shine har yanzu shugaban nasu, shine har yanzu shugaban nasu. A wancan lokacin da suka kafa daular tasu, kusan sun mai da garin Arraqqa, wani gari ne yana nan a nan Syria, da kuma garin Mosul, sun mai da su sune kamar irin manya-manyan biranen nasu. Amma yanzu kusan duk an ragargaza waɗannan garuruwan, musamman ma garuruwan Iraki, tunda da wancan haushin Ahlus Sunna ake ji. To kuma kaga ma mutum da a garuruwan ai Ahlus Sunna suka bayyana, to kuma kaga sai zamanto an shiga lalata garin nasu da kuma ragargaje garin nasu da sunan yakar 'yan ta'adda, wanda sun yi wa musulmai barna sosai, sun kuma yi wa su kansa sunnan ma a Iraki barna sosai. So wannan shine dai kusan game da su waɗannan ƙungiyoyi, ko kace wasu daga cikin mafi shaharar ƙungiyoyi waɗanda muke da su na Khawarij a wannan zamanin. Hukuncin Khawarij, wanda ita ce gaban mu ta biyun ƙarshe, shine hukuncin Khawarij. Kusan malamai dukkaninsu ba su yi saɓani akan cewa Khawarij batattu ba ne ba, kuma suna kuma da sharri sosai. Sai dai kuma sun yi saɓani akan cewa shin kafirai ne ko kuma ba kafirai ba. Yawancin malamai magabata sun tafi akan cewa ba kafirai ba ne ba. Wannan kuma shine kuma zahirin ayyukan tabi'ai da kuma sahabbai. Kuma wannan kuma shine kuma mashhuri daga manyan malamai nan guda huɗu: Abu Hanifa, Malik, Ash-Shafi'i da kuma Ahmad. Haka nan kuma shi kansa Ibn Umar ma amma rawaito cewa ya taba sallah ma a bayan Najida ibn Amir, Najida, afwan, Najida wanda shine wanda ya kafa Annajidat. Mun yi magana akan wannan ƙungiyar. Haka nan. So don haka wannan shine da ra'ayin wannan. Akwai kuma waɗanda kuma su kuma suke kuma kafarta Khawarij din, amma wannan ra'ayin nasu kuma gaskiya wancan yafi rashin rinjaye. Ko in ce ra'ayin farko shine mafi rinjaye cewa su al-Khawarij su ba kafirai ba ne ba dai, kawai dai batattu ne. Kuma sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da a yaƙe su, kamar yadda hadisai da yawa da yawa suka zo a cikin kamar a cikin Sahihain, inda yake cewa la in adraktuhum la aqtulannahum qatla'at, idan har na riske su to suna musu kisa irin kisan da aka yi wa Adawa. Wani lafazi kuma ya ce kuma qatla Thamud. Kuma sannan sahabbai kuma dukkanin su kuma da tabi'ai ma babu wanda ya yaƙe har sai da ya musu bayani, sannan kuma ya kuma tattauna da su, saboda kada ma a yaƙe su ma da jahilci. Sai da aka fara musu bayani, daga nan wanda ya gamsu ya gamsu, wanda bai gamsu ba kuma kaga shikenan. Kamar yadda ya tabbata a cikin littafan tarihi da kuma hadisi, ga wanda yake wannan zai ga cewa Aliyu ya tattauna da su. Haka nan ma ta hanyar aika musu Ibnu Abbas, ku shi kansa ya ma tattauna da su kai tsaye, daga nan kuma sai aika musu Ibnu Abbas. Haka nan shi ma Umar Ibnu Abdul Aziz ya tattauna da su, sannan kuma shi kansa shi ma kuma ya aika musu wani malami da ake kiran shi Aun Ibnu Abdullah. Haka nan nama. To asali wajen yaƙar Khawarij, ga musamman waɗanda suke kutsa cikin jinin musulmai, suke kuma kashe musu, suke kisa, suke halatta dukiyarsu da rayukansu, to wannan wajibi ne a mayake su, kamar yadda ya zo, kamar yadda Aliyu ya yi da kuma sauran wannan. Har ma Nafi' Maula Abdullahi Ibn Umar yana cewa Ibn Umar ya kasance yana ganin wajabcin yaƙar alharuriya, ma'ana yana ganin cewa wani haƙƙi ne, wajibi ne akan musulmai, dole ne a yaƙe su. Sai dai kuma akwai malaman da su kuma suna kuma karkasa su, suna ganin cewa idan har suka zubar da jini, suka kuma kwashe dukiyar mutane, sannan kuma suka kuma shiga da'awa zuwa ga aƙidarsu da kuma ra'ayinsu, to wannan wajibi ne a kuma a mayake su. Amma kuma idan ya kasance kuma ba su yi haka ba, irin da mutum yana da aƙidar amma iya zuciyarsa kuma babu wanda ya sani, ko kuma irin da iyakansa ne baya shi baya irin ɗaukar makami ko makamancin haka, to wannan suna ganin cewa wannan ba lalle sai an yaƙe shi ba, kamar yadda Aliyu yayi da Khawarij. Tunda Khawarij lokacin Aliyu lokacin sun yi sharadi da shi akan cewa ba zai yaƙe su ba matuƙar idan ba za su taɓa mutane ba. To ƙarshe kuma bayan sun kare wannan sharaɗin kuma sai shiga kuma yaƙar su. Akwai kuma masu kuma ganin cewa kuma idan Khawarij ya zama to suna yaƙi da wanda kusan bid'arsa take daidai da bid'ar su, ko kuma ma ya mafi su ma batan ma, ko kuma ya zama to kuma suna rigima ne da su da waninsu akan mulki, to irin wannan kuma barin su ake, ba za a yaƙe su ba, kuma ma ba za kuma a kuma taimaka wanda yake yaƙar su ba. Alayi halle wannan dai shine dai muga wannan din Khawarij. Khawarij dai a dai taƙaice a nan za mu gane cewa lalle batattu ne, kuma malamai kuma duk sun itibaki akan batar su. Hakanan kuma magana ma mafi rinjaye ba kafirai ba ne ba, ko da dai suna aikata ayyuka na mabarna wanda kafirai ne suke aikata wannan ayyuka. Sannan kuma za mu ga cewa kuma wajibi ne a mayake su, musamman idan ya kasance sun shiga yanayi na wanda suke ta'addanci, suke zubar da jini, suke halatta dukiyar mutane.
So wannan shine kusan a taƙaice game da su waɗannan khawarij. Me za a yi wajen yakar tunanin khawarij? Abubuwan da za a wajen yakar tunanin khawarij, idan wanda ya bibiya abin namu zai gani, zai ga cewa na farko shine kuma ƙoƙarin yaɗa shi kansa ilimin addinin musulunci, sahihin ilimin addinin musulunci, tunda yawanci abin da yake jefa wasu shine jahilci. Na biyu kuma shine kuma kawar da rage ko kuma ka ce kawar da ayyuka na mabarna da kuma wanda suke fito na fito da addini. Irin wannan yana shi yake irin wannan shi ke bayuwa zuwa ga masu yancin musulunci su wasu su tanzara, amma wasu masu ma kai ga ma tunani na khawarij. Sannan kuma bayan nan kuma shine kuma kawar da zalunci, tunda galibi zaka ga cewa zalunci shi ma yana taka rawa sosai wajen samar da khawarij. Yau da gobe idan ana abu ɗaya, to kuma sai ka ga wani jahilci ya ma ɗebe shi kuma ya kai ya fake da wannan, kuma ya je ma ya ma faɗa cikin tunani na al-khawarij. Sai kuma bayan nan kuma shine kuma rage ƙoƙarin rage tasiri da kuma ko kuma ka ce ma cire yayi mulkin mallaka wanda ake wa musulmai daga ƙasashen waje, da kuma farlanta musu wasu ajandodi waɗanda suka ci karo da addinin su, wasu ma yakar addinin ma suke gaba ɗaya. So to kusan waɗannan matakan su ne kusan za su yi mana maganin khawarij. Amma dai a yanayin da ake ciki yanzu kan dai ko an gama da wannan matu, wasu ma za ma su sake bayyana ne, tunda har yanzu dalilan suna nan, tunda har yau har gobe ana yakar addinin musulunci, ana kama mabiyansa, ana takura musu, ana cin mutuncinsa. Za a gani a nan ƙasashen Turai ma, a nan abin da muke gani a Faransa da makamancin haka. To kaga irin wanda ba kuma wanda kuma ya kuma isa ya magana. Sannan kuma shugabannin musulmi galibin su da sun zamanto yara ne, ko ma ka ce ma kusan karnukan turawa mulkin mallaka ne, sai abin da suke so shi suke. Sannan kuma kaga zalunci kan gashi ana ƙara ƙaruwa ma yake ma kullum ma, abin da ake ma jiya ma yanzu ya dawo, shine ma ake nema ma ina ma ya dawo, ina ma yanzu shi ake dawo, ina ma yanzu shi ake ma fatan ya dawo, saboda yanzu abin da ake gani yanzu ya wuce yadda ake tunani. So shine dan haka dai waɗannan dai su ne dai hanyoyin da za a iya magance tunanin khawarij. In ba haka ba, to kuma za su yi ta bullowa ne, daga sun bullo kuma daga sun bullo an gama da su, wasu kuma za su sake, wasu sabi za su sake bullowa. Kuma yadda tajriba ta nuna mana shine cewa duk waɗanda suka bullo aka gama da su, to kuma za ka ga cewa waɗanda suke biyo bayan su to kuma sai kaga sun fi tsanani, saboda abin da ke haifar da su din ba a riga an cire shi ba. To wannan shine dai a dai taƙaice game da su al-khawarij. Da wannan za mu iya cewa mun zo ƙarshen batu game da al-khawarij, sai kuma zama na gaba insha Allah ta'ala za mu dora akan wata ƙungiya sabuwa wacce ba wannan ba. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.